Allah shi saka mashi da alheri, Allah shi ƙara buɗa mashi walala, Allah shi taimaka mashi abin da ya kabi, Allah shi ƙara bashi. Mun gode, mun gode, kuma Allah saka mai da alheri, kuma waɗanda da kun ka taho kun ka taimaka mashi, Allah shi saka muku da alheri. Muna nan watan mu na uku annan muna da mun kawo wannan gudun.
A'a, wallahi kai ai kwaga ko ka ha ba mu kai ta murna.
Allah to ne saƙon ga su waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa?
Allah shi masa albarka. Allah ko mu ba su lahiya, Allah ba kowa lahiya, musulman Allah, Allah ba mu zama lahiya. Wanda ya yi mamu kyauta ga Allah Ubangiji ya sa koma gwamna.
Yaran tsohon gwamnan Zamfara ne Abdulaziz Yari, ke san shi?
Shi ne ko? Kai abu yayi haba, to a lokacin mun ji daɗi. Mun ji daɗi wannan lokaci. Allah Ubangiji ya ba shi rahama. Allah ba shi rahama. Mun gode. Mun gode, Allah shi biya shi.
Wallahi mun kau samu ifa ba abin da ba samu ba ga wurin, komi mun samu. Wallahi komi mun samu, Allah shi albarka.
Ga ita wannan ƙungiya da ta kawo.
Wallahi Allah dai shi biya ta. Allah kuma ya sa albarka, kuma alheri ya shigo mu gaba. I wallahi mun ji daɗi, mun gode.
Wallahi mun dai gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lahiya. Allah ya kare kaddara. Mun dai gode wallahi, Allah ya biya, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa su gama lahiya.
Cikin duk wannan ke mama mama.
Dan diba, dan diba shi.
Shi ne an shi ne.
Kamar biyu
Wannan ƙungiya da kuke gani, tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, mu masoyansa ne, kuma wannan gudunmuwa ta fito ne daga gare mu, mu masoyansa, ba ta fito ba ne daga hannun shi, amma mu mun amfana da mulkin shi. Saboda hakan ga ba za mu zama kaji ba, tunda mu amfana, dole muka yi tunani mu ebe wani abu daga cikin aljihunan mu, mu riƙa kawowa ɗauki ga irin kuɗin gudun hijira da sauran mutane masu buƙata ta musamman. Wannan ayyukan da muke yi ba nan muka fara ba, mun fara ga irin ku 'yan gudun hijira 'yan uwanmu na wasu garuruwa, kamar a garin Talatan Mafara mun ba da irin wannan agaji na magani ga marasa lafiya cikin 'yan gudun hijira, ɗan shekara 10 abin da ya yi ƙasa da kuma tsofaffi mata, mun ba su wannan magani tun watanni 8 da suka wuce. A irin wannan kuma shiri da wannan ƙungiya ke yi, mun sake kai irin wannan agaji a garin Anka. A garin Anka kanta akwai irin gudunmuwar da muke bayarwa, kuma mun kai masu agaji na gaggawa. Abinda muka kai garin Anka shine kayan bukatun yau da gobe. In ce kayan bukatun yau da gobe, man shahi na daga ciki ko slippers na daga ciki, sutura ma'ana hijabi yana daga ciki, aiko mosquito coil don kariya daga cutar malaria yana daga ciki. Haka kuma mun kai musu sabulun wanka da sabulun wanki domin su yi amfani da su akan lalurori na yau da kullum. Alhamdulillah, wannan shine abubuwan da muka kai a garin Anka. Garin Anka ga wancan lokaci akwai yan gudun hijira sama da 4,500. Ina fata kuna ji na. To yanzu kuma Wannan gari na Gusau, sai muka ji labarin ga abin da ke faruwa a wasu ƙauyuka na garin Gusau, kuma dukkanin ku kun zo kun tsaya sansani daban-daban da ke nan cikin garin Gusau. To mun kawo wa wannan shiya ta Saminaka ziyara gare ku, ku 'yan gudun hijira 'yan uwanmu, domin mu hannunta muku wannan kayan agaji da muka kawo muku. Abin da muka kawo muku su ne turaruka, ma'ana turame waɗanda su sutura ne gare ku. Za mu ba ku turame, ko wacce ku insha Allah rabbi za ta samu ta sa domin ta suturta jikinta. Haka kuma mun zo da abinci, akwai shinkafa, ga su nan kuna ganin an jera buhuhuwa, akwai gero, ga shi nan kuna ganin an jera buhuhuwa ga idanunku.
Sunana Ɗayyabu Rabi'u, magajin garin Saminaka da kewayenta.
Alhaji Ɗayyabu, ga ɗimbin 'yan gudun hijira da suke zaune a wannan masarauta taku, ya kuke fama da su yau da gobe?
To, faman da muke da su, ka dai ganin ma idonka, ba labari ne za a baka ba, balle ka ce an baka labari. Gani ya kori ji, in ji Malam Bahaushe. Kaga irin ɗawainiyar da ake yi da al'umma, kuma mutane na nan ɗaiɗaiku da gwamnati da sauran ƙungiyoyi da irin su mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Abubuwan da yake biɗa na alheri, shugabancin ga kai na ƙasa ga Allah ka bashi shi.
Kamar waɗanne irin nau'in taimako ne kuke samu zuwa ga waɗannan bayin Allah?
To, nau'in taimako, ko yanzu nan bayan kun gama naku, ga wata abinci na wata baiwa Allah da kullum sai ta kawo shi, tana kawo abincin mace 400 kullum sai ta kawo shi. Waɗansu suna kawo kamar da kuma kawo gero, shinkafa, masara, duk an kawo mana nan wurin, da tuwahi da sababbi da na jiki. Yanzu ma tun da su haka kafin ku shigo sai da mun ka raba tuwahin da wasu bayin Allah sun ka kawo.
Wane irin muhimman ƙalubale ne al'ummar da suke a wannan wuri suke fuskanta na rayuwa?
To, abin da suka fuskanta, duk labarin da za ni baka, ka dai ganin ma idonka. Akwai matsaloli ga sunan daban-daban, kala-kala. Waɗansu akwai na rashin lahiya, wasu yunwa ce, wasu sutura ce, da rashin kwanciyar hankali dai da babu. Allah ya kawo mana shi.
Ga wani gudunmawa kun samu na kayayyakin abinci da sutura daga wata ƙungiya mai suna Say Yes to Shehi for Positive Change, wato a karɓa kiran Shehi domin samar da canji na gari. Ya kuka ji da samun wannan tallafi?
To, wannan tallafi, tsakani da Allah mun ji daɗi, ba 100% ba, miliyan so miliyan mun ka ji daɗi. In ka ji an ce 100% akwai wata tangarɗa ko tsatsa ga zuciya. Ni miliyan so miliyan wannan tallafi muka ji daɗin shi. Sannan kun dai ganin ma idon ku yanzu, ku kuka raba shi da hannuwanku, kuma duniya za ta gani. Tsakani da Allah, Allah saka da alheri.
Me ya saƙonku ga su musamman shugabannin waɗannan ƙungiya da suka jagoranci kawo wannan tallafi?
To, shugabannin da sun ka gabata sun ka kawo wannan tallafi, Allah saka musu da alheri, Allah ka biya musu bukatoci su na alheri, Allah ka yi musu garkuwa, masu biye su da sharri Allah ka mai musu da abansu. Allah ya ƙara ɗaukaka su, ya sa mazuri'a su albarka.
Akwai wani muhimmin sako da kake da shi Allah zuwa ga al'umma, gwamnati ko wasu ɗaiɗaikun jama'a?
To, saƙona ga al'umma da zuwa gwamnati, abin da addu'an mu da wannan masarauta, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Waɗannan jama'a da suke zuwa, kowace Allah ya maishe ta gidajensu lafiya.
Alhamdulillahi, makasudin zuwan wannan ƙungiya mai suna Say Yes to Shehi for Positive Change shine ganin halin da 'yan uwanmu 'yan gudun hijira suke ciki a cikin jihar Zamfara. Shine muka ga a wannan gari na Gusau suna fama da wannan 'yan gudun hijiran saboda iftila'in da ke faruwa na ƙauyukansu. Dukkaninsu sun samu isowa nan cikin garin Gusau, suka samu matsugunai wurare daban-daban. Wannan anguwa ita ce Saminaka. So mun kawo musu wannan ɗauki ne domin su rage raɗaɗi na halin da suke ciki, domin kowannenmu wannan abun na iya faruwa gare shi. Duk wanda ya sauwaƙa ma kuma ya tallafa ma wani bawa akan wani iftila'i da ya faɗa masa, zai samu sakamako mai kyau a wurin Ubangiji. Ba shi sa wannan ƙungiya mai amsa suna Say Yes to Shehi for Positive Change ta ɗauki nauyin kawo wannan agaji ga wannan wurin.
Kamar da me da menene kuka kawo?
Na'am, to mun kawo agaji na abinci farko, domin duk abin da zaka fara wa mutum, ka fara kula da lafiyarsa da abinci. So mun kawo musu buhuhuwan shinkafa, ga su nan kun gani, kuma mun kawo musu buhuhuwa na gero domin yin fura ko kunu, ga su nan kun gani, kuma mun kawo musu atamfofi ya kasance sun suturta jikinsu.
Kamar yadda muka kai irin wa'annan irin kayayyakin a garin Anka, mun je wuraren 'yan gudun hijira a Anka Local Government yau iyaka sati 5 da na wuce. Mun je dan akwai kusan wurare matsugunai huɗu daban-daban a cikin garin Anka. Akwai ainihin main camp wanda tabbas wanda ke wurin ya kai mutum 4,500 ga inda Anka fito ba ga yanzu ba. Mun samu kai musu kayayyaki ne na bukatuwa na yau da kullum, kamar misali hijabai na manya da kuma ƙanana na mata kenan. Kuma mun kai musu irin man shafi saboda yanayin da ake ciki na bukatuwan man shafin. Mun kai musu mai sabulun wanka da sabulun wanki. Mun kai musu mosquito net da mosquito coil saboda gudun kamuwa da ainihin malaria. Mun kai musu kuma talkami slippers, ya kasance suna sawa ga kafafuwansu. Wannan shi abin da muka kai ga garin Anka kenan.
Wa yake ɗaukar nauyin gudanar da waɗannan?
Wannan ƙungiya ba mai ɗaukar nauyinta mutum guda ɗaya. Misali, wannan ƙungiya mu masoya Abdulaziz Yari mutum 11 daga cikinmu muka yi tunanin ƙirƙiro ta domin mu taimaka masa ta fannin da shi bai ma sani abu na faruwa ba misali, ko kuma ya kasance ko da ya sani hannunsa ba zai zo ba kai tsaye. Kamar yanzu halin da ake ciki, jihar Zamfara ya sani, amma kamun nashi gudunmuwa ya zo, mu masoyansa mu fara kai tamu gudunmuwa. So mu da aljihun mu muke tara kuɗaɗenmu, muke tarawa monthly, mu ga me muka samu ga aljihun ƙungiyarmu, sai mu sai wasu kayayyakin bukatun yau da kullum mu hannunta ma 'yan gudun hijira da ma sauran mabukata irin marayu. Wannan shine abin da muke yi. Kamar irin wanda muka fara yi first program a garin Talatan Mafara, ai mun yi tunanin cewa lafiya ita ce farko. Sai akwai cikinmu akwai medical team ƙwararru waɗanda mutane ne waɗanda sun karanci pharmacists da nurses. Sai muka ɗauki ɓangaren lafiya muka je da shi a garin Talatan Mafara, muka tara 'yan gudun hijira, muka yi targeting age ɗan shekara 10 abin da ya ƙasa, muka samu tallafa musu da maganinnuka. Sai mun auna mun tabbatar da rashin lafiyar mutum, sannan mu gabatar da magani a gare sa. Na'am.
Ita wannan ƙungiya ta tsaya bakin Mafara ne ko
Ina, ai wannan ƙungiya ba Mafara ta tsaya ba. In Mafara ta tsaya, me ya kawo mu Gusau? Me ya kai mu Anka? Membobin wannan ƙungiya dukkanin faɗin jihar Zamfara, kowace local government muna da wakilci na mutum uku uku, main body ɗinta kuma mutum 11, saboda ya kasance duk abin da ya faru a wata local government akwai wanda za su sanar da mu ga abin da ke faruwa, su kuma shirya muna wani tsari wanda da mun je ga garin mun tanadi abubuwan da za mu ba su, sun riga sun kimtsa, iyaka gabatarwa ne ga mabukata.
Ka faɗi cewa kun gabatar da makamancin wannan shiri a ƙananan hukumomin mulkin Talatan Mafara da Anka da kuma wanda kuke yi.
Gaskiya ne.
Hukumar mulki ta Gusau. Ko za ka iya masu kallo da sauraron mu bayanin kamar nawa ne kuka kashe wajen gudanar da waɗannan muhimman?
Ai abubuwan da muka kashe ba sa kirguwa, saboda kamar yadda yanzu idanuwanku ga nauni, bayan mun zo mun raba turame, mun raba abinci na shinkafa, mun raba abinci na gero, kwatsam sai ga waɗansu bayan Allah sun zo, mace uku kun gani ta haihu, wata ta haihu a jiya, wata ta haihu a shekaran jiya. Bayan mun ba su wa'annan gudunmuwar, kuma mun zago kuɗi daga cikin aljihunanmu kuma muka taimaka musu domin su je su yi amfani. So a ƙiyasce yanzu, a misali, first program ɗin da muka gabatar na magani a garin Talata Mafara, mun sayi magani na naira 400,600 da naira 80, 400,600 da naira 80, 400,600 da naira 80 a ɓangaren medical kenan, first program ɗinmu. Saboda buƙatuwa da kuma yawan 'yan gudun hijira da ke garin Anka, shine muka keɓe musu dubu ɗari tara da ɗari da 960,000, 200 ce kawai ta hau sama, 960,000 da naira 200 su ne muka kashe wurin sayan wa'annan kayayyakin. A nan kuma wannan third program da muka gabata a nan wurin yanzu.
Adadin mutum nawa ya amfana da
A garin Anka mutum a garin Ankan dai mutum 361 su suka amfana a garin Anka. A garin Talatan Mafara dama mun yi targeting age ne, kuma yara ƙanana kun ga suna da yawa, so su mutum 600 da wani abu ne ya amfana tsakanin mata da maza su yara.
A yau kuma kamar kimanin nawa ne wannan?
Wannan ƙungiya a yau, tsakanin gero, tsakanin shinkafa, tsakanin atamfofi da muka sau diloli, kun ga ma idanuwanku, mun kashe kuɗi naira miliyan 2 da 100, 2,100,000 cicicif.
Bayan waɗanda muka zagi ga aljihunan muka baya, amma a ƙungiyance jimillar kuɗi 2,100,000.
Wasu za su kalle ku a matsayin 'yan siyasa, ganin kasantuwar cewa gashi kun ambaci tsohon gwamnan jihar Zamfara a matsayin shi ne jigo na wannan jam'iyya. Wani bayani za ka yi wa mutane?
Ai duk wanda ya yi muna fassarar siyasa, gaskiya yana cutar kansa ne. Ai tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Abdulaziz Yari bai taɓa bambanta cewa wannan ɗan PDP ba ne, wannan ɗan APC ba ne, wannan ɗan APGA ne, wannan ɗan kaza ne. Wanda ba ma musulmi ba, Abdulaziz Yari ya yi ƙoƙarin fidda abun hannunsa. Kamar yanzu ai an yi Kirsimeti, duniya ta shaidi abin da ya ɗauko ya bayar a matsayin gudunmuwa ga Kiristoci. 'Yan uwanmu ne bil'adama. Ko ba komai, a addinin Musulunci ya yarda da cewa bayan mutum wanda ya kasance addinin ku guda, akwai kuma wanda mutum ne ɗan uwanka ko da baya ko wani addini, pagan ne. Akwai kuma mutum wanda yana da wani addini, misali, shi kuma ɗan uwanka ne na wani addini a misali. So mutuntaka, that is humanity. Wannan shine halayyar tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar. Sauran gaba tun a ce siyasa, samsam babu siyasa a tare da Abdulaziz Yari na cewa yana bambanta wannan dan kaza ne, wannan dan kaza ne. Misali, yanzu wannan abin da ya faru a cikin jihar Zamfara, ba mutum ɗaya zai cewa wai dan APC ɗaya ne ake kai hari, ko dan PDP kawai ne ake kai hari, ko dan APGA kawai ne ake kai hari. Amma nan da muka zo mun tara kowane irin ra'ayi gare ka, in ma kana wani party ne, in ma musulmi kake ko Kirista, don harin da ake wa Zamfara ai ba ga musulmi ya tsaya ba, kowa yana shafuwa. So mun zo ne mu, we are neutral. Ille kawai mu ansa sunan kiran shehin ne, amma we are neutral kamar da shi ma yake neutral a wurin ba da tashi gudunmuwa.
Kun kasance kuna ba da tallafi ga waɗanda ibtila'i ya faru musu, to me ya hujja ku, ko in ce menene abin da kuka fuskanta a cikin wannan abu?
To kina magana akan ƙalubale ko me?
Me manufan ku?
To manufofinmu shine jin kai, mu tabbata kamar da na gaya miki, humanity first, ya kasance yan adam ne irin mu. Wannan abin da ke faruwa yanzu na inda muke, we are not safe. Wannan attack din ana aika mana shi yanzu haka. Idan baka taimaki wani ba, ka zura mai idanu, abu na faruwa gare shi, kana tunanin za ka samu jin kai ko a wurin Ubangiji? To gurinmu da manufanmu shine tausaya ma dan adam da kai ɗauki ga dan adam duk kowane irin abu ya faru a gare ka.
Ya ka ji a rayuwarka da ka zo ka tarar da ɗimbin al'umma a cikin wani yanayin?
Ai malam, babu daɗi. Abin da za ku fahimta guda ne, tsakani da Allah, ku kalli fuskokinmu. Babu wani ɗan adam mai jini a jikin shi wanda zai yi ko da ya nuna wani guntun annashuwa a irin wannan muhallin. Kai ko baka zo ka ganin ma idanuwanka ba, kafafen yatsa labarai ɗai ire-iren ku, abubuwan da kuke zuwa kuna ƙoƙari kuna gano ga abubuwan da ke faruwa a garuruwa, ka ji ɗaya a rediyo ko a waya ta hannu ka karanta ko a Facebook ko waza misali social medias, hankalinka zai tashi. Ina batun dariya a cikin ma iyalanka kaka, ina ka ga da tsoyin dariya ko murna? Ko da yaushe zukatanmu ciki suke da tausayi da kuma fargaba na halin da al'umma take ciki.
To masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin na musamman, sai kuma shiri na gaba idan mun sake haɗuwa da kuwa. A madadin waɗanda suka tallafa ma wannan ƙungiya domin ganin cewa an gudanar da wannan aikin kamar yadda aka tsara shi, Alhaji Lurwano Ibrahim Milo Talata Mafara, Honorable Yahaya Yari Abubakar, Alhaji Bello Yan Ware, Alhaji Sha'aya'u Yusuf S Power Talata Mafara, Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsafe, Ambasada Kaftin Bala Muhammad Mai Riga Mai Murabus, Sanata Sa'idu Idris Samaho, Alhaji Mu'awiya Dan Sakai da kuma Honorable Kamilu Kasuwar Daji, tare da taimakawar shugaban kwamitin yada labarai na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Honorable Ibrahim Muhammad Dan Madamin Birnin Magaji, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa mu haɗu a shiri na gaba.